To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun rikici ya ɓarke tsakanin masoyan Adam A. Zango da kuma masoyan Hadiza Gabon. Wannan rikici ya samo asali ne tunda fitacciya a masana'antar Kannywood, jaruma Hadiza Gabon, ta yi wani gyare-gyare a inda take gabatar da shirye-shirye. To amma kuma wannan gyare-gyare da ta yi ya ɓata ma masoyan Adam A. Zango rai, inda aka ga ta sa hotunan manya-manyan jarumai a masana'antar Kannywood, amma kuma ba ta sa hoton Adam A. Zango ba, wanda ake zargin cewa lallai Hadiza Gabon ba ta son Adamu Zango, tana kuma mai hassada ganin cewar lallai ya fi ta shahara, duk da dai Adamu Zango lallai shine mai gidanta a wannan masana'anta na Kannywood, wanda a shekarun baya lokacin da Adamu Zango yake yayi ya sa ta a fina-finai manya-manya kamar irin su Basaja, wanda a wannan lallai ya sa ta sosai kuma ta fito ta yi tashi a wannan lokaci. To amma kuma ta manta da duk irin gudunmuwar da ya bata, inda kuma daga baya ta butulce masa. To ganin wannan butulci da ta masa, su kuma masoyan Adamu Zango inda suka fito kuru-kuru suka ci gaba da maida martani. Masu zagin Hadiza Gabon suna zagin ta, sannan kuma ita kuma masoyanta suna fitowa suna kare ta, kamar dai yadda kuke gani. Wannan tana daga cikin masoyan Hadiza Gabon kuma tana daga cikin ƙawayenta, inda ta ce lallai ita ba za ta iya juran wannan abin da ake ma Hadiza Gabon ba, don haka kowa ya kuka da kansa, in kuma ba haka ba za ta ɗauki mataki akan masu zagin Hadiza Gabon. Ita dai wannan masoya ta Hadiza Gabon lalle ba tun yanzu ba, an sha gani duk wanda zai fito ya zagi Hadiza Gabon, to lalle takan fito ta kare mata. Ita dama kun san haka rayuwa take, duk inda ta kai ciwon lalle wani bai son ka, to zaka ga kuma ka samu masoyi wanda zai tsaya haƙiƙanin ya baka kariya. Idan ba ku manta ba, ko a jiya da ake ta wannan turka-turka, lalle Ali Atawak ya fito kuru-kuru ya ce lalle in dai da gaske wannan soyayyar da ake ma Zango soyayya ce ta gaskiya, to ya kamata idan ya ɗora fina-finansa a YouTube masoyansa su dinga zuwa suna kalla, inda ya ce yanzu gashi nan Adam A. Zango a zahiri yana da masoya, amma masoyan Adam A. Zango mafi yawanci ba masoyan shi ne na gaskiya ba, masoyansa mafi yawanci munafukai ne wanda suke so su jefa rayuwarsa cikin hatsari. Ya kamata a ce lalle kamar yadda suka zo suka tada wannan fitina suka tallata Hadiza Gabon, yanzu ya ce da dama wanda da ba su zuwa shafin Hadiza Gabon suna kallon shirye-shiryen da take, yanzu sanadiyar wannan rigiman lalle za su je su ci gaba da kalla. Inda to lalle ya kamata a ce Adam A. Zango idan ya saki wani fim, lalle to ya kamata a ce shi ma su fito su tada rigima akan wannan fim, domin a samu wannan fim din shi ma ya trending a kafafen sada zumunta, masu kallon shi a Facebook su shiga su kalla, masu kallon sa a TikTok su shiga, masu kallon sa a YouTube su shiga, amma ba wai sai na Hadiza Gabon ba. Inda ya ce wannan hargitsi da suke tayarwa akan Hadiza Gabon, shi Adam A. Zango ba wani abu da zai amfanar da shi, amma idan da ce akan fim ɗinsa ne sabo idan ya fito suke yin haka, to lalle da sun taimake shi kuma sun tallata shi. Inda ya ce lalle da wannan harmitsi da suke akan Adam A. Zango, ya ce da ba ca suke lalle ya kawo akawun ɗin lambarsa, duk wani masoyinsa su tura mai 1000 a cikin wannan akawun ɗin nasa, lalle sai ya fi amfani. Kuma wannan maganar da Ali Atawaga ya zo ya faɗa, ya ce haƙiƙanin magana ta gaskiya, in dai har taimakon Adam A. Zangon za su yi, to lalle kamar wannan maganar da ya kawo lalle ita ce haƙiƙanin gaskiya, domin shi kanshi Adam A. Zango lokacin da yake tashi a wannan masana'anta na Kano, lalle ya taimaki 'yan fim da dama, sannan kuma ya taimaki mawaƙa da dama. To sai dai kuma mafi yawanci ita a wannan rayuwa dama wanda ya taimake ka za ka ga lalle ba kai ba shi wanda ka taimaka ba shi ne zai taimake ka ba, a'a, kai sai dai ka taimaki mutum dan Allah, kai ma Allah zai iya kama wanda zai taimake ka. Ita haka wannan rayuwa take. Hatta mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, Adam A. Zango yana daga cikin wanda ya taimaki mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya kai matsayin da yake kai. To amma kuna ganin ko lokacin da shi Adam A. Zango ya haɗarin mota, kuna ganin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kin zuwa ya dibo shi, ganin cewa shi yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya zama babban mai kuɗi, duk kuma manyan-manyan 'yan siyasa na ƙasar nan ya tare da su, kwata-kwata bai je dubo Adam A. Zango ba. Sannan kuma matarsa Aisha Humaira ita ma bata je dubo Adam A. Zango ba. Haka nan suka butulce masa, ganin cewa lalle yanzu sun riga sun fi shi ido a gwamnati. To dama haka ake cewa ko da wani lokaci za ka ga duk wanda ka tsaya ka tallafa mishi ya samu ya kai inda yake so, to za ka ga da kai zai fara faɗa kuma kai zai fara fitilci, domin kuma shi ma ƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara in dai fitilci ne, kowa dama ya san aƙidarsa ne wannan. Hatta manyan ƙasar nan da yake musu waƙa, kuna ganin ko da wani lokaci yakan fito zage su ya ci mutuncin su su kansu. To barantana kuma Adamu Zango wanda yake ganin kamar ɗan fim ɗan uwansa, to kaga dan yayi mishi wannan rishin mutunci ba wani abu ne abun mamaki ba, tunda an san da Rabiu Musa Kwankwaso da Ibrahim Shekarau wanda Su ne mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fara fitowa ya yi musu waƙa, amma su ma daga baya ya fito ya zage su. Kai, hatta Abdullahi Umar Ganduje akwai lokacin da ya fito ya zage shi, ya kira shi da hankaka, wanda irin wannan kalamai da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a wancan lokaci kwata-kwata bai mutane daɗi ba. Kuma a wannan lokaci lalle har an ce Ganduje ma ya ɗauki mataki akan shi, na farko ya kore shi a Kano, sannan kuma ya kama shi tura shi gidan yari ya ɗaure shi na wasu shekaru. Amma a wancan lokaci Abdullahi Umar Ganduje ya tsoraci cewa lalle idan ya kama shi, tun da ya tare da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, a wannan lokaci zai iya fitar da shi. To Ganduje yana ji yana gani a wancan lokaci ya haƙuri, saboda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yanzu a ƙasar nan in dai ba shugaban ƙasa ya taɓa ba, to lalle duk wanda ya zaga ya zagi banza, ba kuma wani abu da za a yi. Domin yanzu shi kanshi Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya da yanzu, ya fito kuru-kuru ya ce lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara abokinsa ne. To kuma kaga yanzu ko giyar wake ka sha, ba za ka yadda kai faɗa da abokin shugaban ƙasa ba, domin idan ka kuskura kai faɗa da abokin shugaban ƙasa, to ɗaya yake da kai faɗa da shugaban ƙasa, ko me ya maka dole lalle sai dai kai haƙuri. Amma yanzu inda a ce ya san Tinubu bai da mulki, to wasu abubuwan da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake yi a halin yanzu, shi kanshi ma ba zai taɓa yadda ya yi su ba. To amma yanzu ganin cewa lalle Tinubu ne mai mulki kuma Tinubu abokinsa ne, to duk abin da ya ga dama yanzu zai yi, babu wanda isa ya taka mishi burki. Kuna ganin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara har hukumar tace fina-finai ya yi faɗa da ita, ganin cewa lalle shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai tsaya mishi, kuma haka aka kawo mishi takardar kotu, amma ko ba wani abu da ya faru. Kuna ganin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, kowa ya san shi ta sanadiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, an san shi ne ta sanadiyar Buhari, amma ya sauka a mulki. Haka Rara ya fito kuru-kuru ya ce lalle Buhari shi ne ya kashe wannan ƙasa. A wancan lokaci lauya Zangi ne ce lalle ya fito janye wa'innan kalamai, in ba haka ba za a kai shi kotu a hukunta shi. To amma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, dan ya ga cewa shi abokin shugaban ƙasa ne kuma a yanzu ya fi ƙarfin hukuma, karkenta bai fito janye wannan kalamai ba, inda ya fito ya ƙara maimaita wannan kalamai, kuma a ƙarshe an je kotu ba wani abu da aka yi. Kusan inda ƙasar ta take mafi yawanci ita doka tana aiki akan talaka ne ko kuma wanda bai san kowa ba a cikin gwamnati, lalle doka ta fi aiki a kansa. Amma yanzu kamar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, ko uwarka zai kashe ubanka, to ba abin da za a yi sai dai a ce a bashi da Allah, tunda yanzu ya tare da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ta tsaya musu a rai ne kuma sun rasa yanda za su yi da ita, ba su kuma da yanda za su yi da ita. Shi yasa in ba haka ba, me haka? Me haka?
Gaskiya Hadiza Gabon, abin da kika yi baki kyauta ba, kwata kwata baki kyauta ba.
Okay.
Duk wanda ya baki shawara ma bai kyauta ba, wannan shawarar ba ta yi ba.
Okay.
Ya za a yi kin sa hoton waɗanda suka kai da wanda ba su kai ba a wurin, kuma ki saka wanda ya cancanta ba, baki sa hoton Adamu ba? Me yasa?
To Adamu shi ya buɗe mata talk show ɗin? Da in bata saka hoton wani ba, shi ya buɗe mata talk show ɗin? Mutane, ku riƙa yi wa kanku adalci. Ko kuma shi Adamu ne ya fito ya ce muku suna da matsala da ita, ko kuma ya ce ta yi masa butulci? Ina ruwanku? Kuna da damuwa wallahi tallahi, tare ba kuka gansa ba, ina ruwanku? Shi ya buɗe baki ya ce ta masa butulci ne? Ko kuma ita kun ji ta faɗi wani abu game da shi? Ra'ayinta ne, abin da ta ga dama shi za ta dora. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, lalle na yadda ta tsaya muku. Wallahi sallahi ta tsaya musu, ba su da yanda za su yi da ita. Shi yasa Allah yake ta faman gaba da ita, yana ta faman gaba da ita. To sun ki su huta, shi ma kuma Allah ya iya huta, yana ta nuna musu shi shine mai komai. In ba haka ba, like me wannan? Me ne? Ku dai ba kwa son zaman lafiya? Kawai da kun je kun yi yan zuƙe zuƙen ku, sai ku zo ku ƙara mana, ku zo ku rinka sauke mana shi a cikin TikTok. Ba za ku natsu ku rinka zama guri ɗaya ba. Cabɗi da wanda shi da ɗaukar aradi da ka bari ba ku ji.
Kin manta adalcin da ya miki? Wallahi har Ba ki iya biyan Oga Adamu ba, wallahi ba zan.
Adalci? A to ai duk wanda ya maka adalci ko kuma ya taimaka ma rayuwarka, ai Ubangiji shi yake saka ma mutum. Kuka sani ko Allah ya saka masa ta mafificin sakayya da za ku zo ku ishe mu ku ce wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi sakayya Ubangiji yake nema gaskiya. Ku daina fitowa, wallahi tallahi ku dai mutane wallahi ba ku ji daɗin rayuwanku ba. Ina ruwanku? Ina ruwanku?
Saboda duk kuɗin duk
Ai da ba ta ce za ta biya shi ba. Ubangiji shi zai biya shi, shi ma kuma na san ya fi son Ubangiji ya biya shi akan ita ta biya shi. Me ne za ku zo ku rinka jagwalgwala mana magana ne? Me ne?
Sanadin shi ne kika kai, saboda ya taimake ki.
Okay.
So you can never pay him.
Okay, all right.
Wallahi mutane da yawa ba su
To yanzu ke ɗora hoton ne shine ta biya shi ko kuma mene? Ni ban gane ba. Yanzu in ta ɗora hoton shi shine ta biya shi kenan? In an ce muku ku rinka ɗiban abin da kanku zai ɗauka, ku zaman ku a inda kuke, sai ku kiji. Yanzu kawai in ta ɗora hoton shi shine zai nuna muku, zai tabbatar muku da cewa o ta biya shi? Tab iza.
Taimakon mu mata, saboda yawancin cikin mu mun butulu ne kuma muna saurin manta wanda ya taimake mu.
Gaskiya idan ke ce butulu, sai dai in ke ce butulu wallahi ba ki isa wallahi ki mana jam'u ga baki ɗaya ba, sai dai in ke ce butulu wallahi. Butulci kan sai dai in ke ce butulu. Saboda kawai bata sa hoton shi ba shikenan yana nufin ta yi masa butulci ko kuma a ta masa wani abu. Okay.
Ba ki kyauta ba kwata kwata. Da ina ma following ɗinki, yanzu ma na yi unfollowing. Ba ki kyauta ba, ki ba dai.
Kun Da ta yi unfollow ɗinta. Wallahi ba ku san wani abu ko wallahi wani abin da kuke mata, ku kuke ta pushing ɗinta, ba ku sani ba. Wallahi ku ci gaba da pushing ɗinta. A ku ci gaba da pushing ɗinta. Duk kuma wanda ya ji maganar da na yi masa ba ta yi masa daɗi ba, ga bokiti nan. Eh, ga bokiti nan, yi kuka maishi. Duk wanda ya ji maganar da na yi masa ba ta masa daɗi ba, ga bokiti nan, da Allah ku cika shi da kuka da bakin ciki. Hey, Allah ka samu dace. Ah, ke Atta Hadiza, a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq. Ubangiji Allah ya tsare ki wallahi. To ta yi offload. Hala sai aka yi mata blocking din account ɗinta ko? Sai ku rinka magana kamar ba ku da kai. In kun yi bidiyo, don Allah ku rinka saurara kafin ku post. Magana ba kai ba gindi. Ke da guda ɗaya kiwon full interview a ciki. Da Allah da Annabi, da Allah ya ƙoƙari a rinka shan magani biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Ki ci abinci ki kwanta, don Allah da Annabi ki bacci. Yawwa, because you need it. You need it.